Yan wana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 8 ga watan wannan azumi mai alfarma, Ramadan kenan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 8 ɗin kuma ma dai ga watan 3 shekara ta 2025. Mun haɗu kamar yadda aka saba da irin Asabar da Lahadi a irin wannan wata mai alfarma. Waɗannan manya-manyan malamai namu sun tsara a rinka tunasantar da juna, mu rinka tara mata ana tunasantar da su, ana tattaunawa akan wani abu muhimmi a addini. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. To kusan kamar yadda malamin yake faɗi, jiya na samu labari, mun zo muna sallah ma aka ce za a yi, kuma ana sanar da ni da to cikin ikon Allah ya tura mun, ashe ta wani ɓangare ne wanda ni wannan WhatsApp din nawa bana amfani da shi yanzu, na sake wani. To tabbas bai san na sake ba, dole ne ta wancan zai tura mun, ni kuma na tabbas ba zan gani ba. To sai a jiya ake gaya mun. Kuma cikin ikon Allah wannan littafi dama an ce za a yi akan zikiri ne. To kun gan shi a zikir wa du'a ne inda Ibn al-Qayyim. Wannan littafi ne wanda daman can na dan tanadar, ni ma wani bawan Allah ne ya zo da shi daga Saudiya, ya ce ya siyo shi malar riyal 60 ya siyo shi, kanaji a nan 26,000 kenan. Sai ga ba zai iya suwa da yawa ba, shine yana zuwa ya bayar aka yi photocopy don yana sanya ba, shine ya bayar aka yi photocopy aka bani. Yanzu photocopy nan nasa 3,000 aka yi, kaga an kyautata, ya fi kuma sauƙi, wanda inda a da ne araha zai siyo wajen guda huɗu biyar ya rarraba mana. To cikin ikon Allah kurin ana faɗe sai na gan ɗauko littafin nan kawai, duk abin da za mu tsakura za mu tsakura a cikinsa. Saboda idan aka ce ma Ibn Qayyim, shi muke ce ma Shehul Islamu na biyu bayan Shehul Islamu na farko shine Shehul Islam Ibn Taymiyyah. To akwai ainihin ɗalibinsa shine Shehul Islam Ibn Qayyim. Haka to wajen bayani, wajen tsarkin zuciya, kai wajen sanin ciwon zuciya, abin da ya damu zuciya da maganin abin da ya damu zuciya, wanda kuma shine babbar ibada. Malam ba wanda ya fi malaman nan gaskiyar magana. Babban malamin nasa Shehul Islam Ibn Taymiyyah, sannan shi kansa ɗalibin nasa Shehul Islam shi ma muke ce mara Ibn Qayyim. A wajen sanin cututtuka na zuciya da kuma maganinta, waɗannan malaman su ake sa a gaba. An gane, sun sani malam, wanda ciwuwukan nan na zuciya, ciwon nan na zuciya malam ba wanda ya fi shi illa. Ya fi ciwon da ake ce mar yanzu mai ainihin karya garkuwa, cutar nan da ake ce mata karya garkuwa, in ta samu mutum da wahala bai mutu ba. Ya fi irin cututtukan da muke fama da su yanzu, wanda su muka fi damuwa da su, a ce ciwon hanta, a ce ciwon koda, a ce ciwon mai ciwon zuciya din irin na zahiri, an gane, a ce ciwon olsa, a ce ciwon ciwukan nan munana wanda yanzu sukan karya jiki, da sun kamu mutum da wahala bai mutu ba, zai sha wahala. Wancan ciwo na zuciya din malam ya linka wallahi wannan. Mamu mai muka fi damuwa da shi, zuciyarki ta kamu da ciwo, zuciyoyin mu sun damu da ciwo, wanda manya-manyan ciwo ne guda biyu da Shehul Islam din shi Ibn Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa Adda'u wad Dawa'u, ya ce asalu kullu da'il khalqi, asalin kowane irin ciwo na halittu baki ɗaya, ya ce malam guda biyu ne, shine maradu shahawati wa maradu shubahati. Maradu shahawat, shahawa wacce Ubangiji subhanahu wataala ya haramta mana ita, wanda a cikin zuci take. Maradu shubahat, shubaha wacce ita ce tushen duk wani bala'i da za ta raba ka da Allah, kafirci, kokonto a addinin Allah, kokonto a janibin Allah, bid'a, an gane, rashin yarda da Allah. Kowane irin ciwo, wannan ciwon ya linka kowane irin ciwo, shine wannan ciwo na zuciya din. Waɗannan cututtuka guda biyu malamin nan shi ya bayanin sai faɗi magungunansu a cikin littafinsa Adda'u wad Dawa'u, da ya ce shine asalin kowane ciwo. Wannan malami malam sun yi fice wajen sanin meye ciwon zuciya, meye maganinta. To shi littafin nan da ya samu suna Azzikr wad Du'a, to a ciki akwai abubuwa akalla guda biyar da na ɗan bisu na ga ya kamata mu faɗakar da kaina da ni da ku baki ɗaya akan mu san ma'anar, mu san ainihin zikiri, babu wata ibada sama da ita.
Da farko ya fara da cewa aujahu wurudi zikri fil Qur'an al-azim, hanyoyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi kima ta zikiri, ya faɗi zikiri a cikin Alƙur'ani, ya ambaci zikiri ta fuska 10 don ya nuna mana muhimmancinsa a cikin Alƙur'ani. Malam ya ce ya ambaci zikiri ta fuska guda 10. Al'awwal, na farko, ya ce al'amru bihi mutlaqan wa muqayyidan. Allah ya yi umarni da yi zikiri, malam, umarni sakakke, da kuma inda ya yi umarni da yi zikiri wanda yake mai kaidi. Babu wata ibada da ake yin ta a kowane lokaci daga cikin ibadan Allah sai zikiri. Shine ma'ana mutlaqan. Yanzu an jima za mu yi azhar ko sallah kenan. Yanzu sallah akwai lokacin da za a ce kullum sallah muke yi, kowane lokaci sallah muke yi? A'a, akwai wasu lokuta da Allah ya ware, az-zuhr ko a ce asuba, az-zuhr, la'asar, maghrib, isha'i, banda zikiri. Zikiri ya ce mu yi shi mutlaqan, akwai kuma inda ya ce mu yi shi muqayyadi. Shine misali, Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu zikrullaha, sai ya ce zikiran kasiran, wannan mutlaqi ne. Sai ya ce wasabbihuhu bukratan wa asilan, shi kuma wannan muqayyadi ne. Allah zikiri kadai Allah yau haka. Allah ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, ba a faɗi lokacin ba, ba a faɗi adadin ba. Duk wata ibada za a ce ga adadin da ake so a yi ta. Sallah ga adadin da ake so a yi ta, azhar huɗu, an gane, la'asar huɗu. Azumi, yanzu wannan azumin da muke yi 30 aka ce mu yi, ko a'a wata guda aka ce a yi, an makaidi ko ba a yi ba? An makaidi. Shauran kuma duk nafila ne, amma wanda ya zama wajibi a kan mu wata guda ne kawai, 30 ne ko 30 ba ɗaya. Amma zikirin nan da aka ce ko ambaci Allah ambato mai yawa, malam, ba adadi, ba a ce miliyan ba, ba a ce dubu ba, ba a ce a'a da safe ba, ba a ce da yamma ba, ba a ce lokaci kaza ba, a'a ku ambaci Allah ambato mai yawa. Jama'a, babu kaidi. Shi kadai ne Allah ya mar wannan. Sai kuma ya ce a yi shi da kaidi din, sai ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila. A wani jigon sai ya ce ga zikirin da za ku yi, ku yi zikiri da safe, ku yi zikiri da yamma. Annabi ya koya mana zakarin da ake da safe da zakarin da ake da yamma, ya koya mana. Akalla akwai ingantattu guda 13 da suka tabbata, an gane, da ya kamata dukkan mumini maza da mata, ba a ce namiji ba a ce mace ba, an lazamci wannan zikirin safe da yamma. Da Allah ya ce wa sabbihuhu bukratan wa asilan, annabi sai ya gaya mana ga yadda ake yin su, yana yin su kuma ya ce mu ringa yi. Akalla nake gaya muku akwai guda 13 wanda suka tabbata, an gane, ko 14. An yi tarayya safe da yamma, akwai wanda da yamma kadai ake yi, an gane da kyau ko? Abu na biyu, Allah ya an diddihi anil ghafalati wan nisyan. Allah ya ambaci zikiri ta fuska ta biyu. Allah madaukakin sarki ya hana gafala, ya hana kishiyar zikiri a cikin Alqur'ani, ya hana mu gafala, ya hana mu mantuwa daga ambatan Allah a cikin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki yana cewa wala takun min al-ghafilina, kada ka zamo, kada ki zamo daga cikin gafalallu. Kaga kenan kullum zuwa ake ka zamo daga cikin me? Masu ambatan Allah, an gane, masu tuna Allah, masu ambatan Allah. A Alƙur'ani Allah ya faɗi kishiyar me? Ambatan Allah. Ya ce kada mutum ya zama daga cikin gafalalle. Gafalalle shine rashin ambatan Allah, rashin me? Rashin ainihin wato mantawa da Allah, gafala. Abu na uku a cikin Alƙur'ani, ta'liqul falahi bi istidamatihi wa kasratihi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya allaka rabauta da dawama akan ambatan Allah. Babu wani abu da Allah ya ce shi kadai ne an dawama akan sa za a rabauta sai zikiri. Ta'liqul falahi bi istidamatihi wa kasratihi. Mutum yana son ya rabauta duniya da lahira, to ya dawwama cikin ambatan Allah. Shi kadai ne, shi kadai ne in ba a dawwama a cikinsa ba, ba za a rabauta ba. Inda Allah yake cewa wa zakurullaha, sai ce zikiran kasiran la'allakum tuflihuna. Zikiran kasiran, ambato mai yawa. Zikiri shi kadai ne ibadar da yake so a dawwama akai ana yi. Idan me? Idan ana so a rabauta. Saboda Allah sai ya ce la'allakum tuflihuna, idan kun dawwama akan ambatan Allah, an gane, to za ku rabauta. Sai yasa ya ce wa zkurullaha zikran kafiran, ambato mai yawa. Ambato mai yawa wannan ana nufin dawama akai ne babu adadi.
Zikiri ba wata ibada da ba adadinta illa zikiri, shine ma'ana zikiran kasiran din. Na huɗu, alqur'ani as-sana'u ala ahlihi wal ihbaru bima u'idda lahum min aljanna wal maghfira. Zikiri, Allah ya yi yabo, ya yi kirari ga masu yin zikiri, ya kuma ba da labarin abin da ya tanadar musu a gidan aljanna da gafara. An gane, ya yi yabo Ubangiji ga masu me? Ga masu zikiri. Ya yi yabo, ya kuma ba da labarin abin da ya tanada na aljanna da gafara, inda yake cewa innal muslimina wal muslimati, ya ce wal mu'minina wal mu'minati, sai har zuwa ƙarshe wal qanitina wal qanitati, sai ya ce wazakirina Allah kafiran wazakirati. Shine mahallin karatun, shine na ƙarshe, su ne masu daraja ta ƙarshe. Duk darajar da aka faɗa ta farko, ta ƙarshe ita ce tafi kowace. Da ya ce wazakirina Allah kafiran wazakirati, da masu yawan ambatan Allah maza da mata. Sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya tanadar musu gafara, wa ajran aziman, ya tanadar musu lada mai girma, ita ce aljanna. Gafara, lada mai girma, babu kamar aljanna, ita ce aljanna. To masu zikiri da yawa su kaɗai Allah ya tanadar wa wannan. Na biyar, fuska ta biyar da Allah ya ambata mana na falalar zikiri a cikin Alƙur'ani, ya ce al-ihbar an khusran man laha anhu bi ghairihi. Allah ya ba mu labari asarar wanda ya gafala baya ambatan Allah. Alƙur'ani Allah ya ba mu labarin asara, asara, asara tawa ta wanda ya gafala da ambatan wani Allah, ya gafala, an gane, ya shagala yana ambatan wani Allah, ya kyala Allah. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum, sai ce an zikirillah, wa man yaf'al dhalika, me ya ce? Fa ulaika humul khasiruna. Allah ya ce kada wani abu ya shagaltar da ku ga barin ambatan Allah. Shine babban abin da ya fi shagaltar da bayi, ya fi shagaltar da mu daga ambatan Allah, ya ce dukiya, ‘ya'ya. Kada dukiyoyinku, kada ‘ya'yayenku, an gane, su shagaltar da ku ga barin ambatan Allah. Waman ya fa'al zalika, wanda ya yadda ‘ya'yayensa, dukiyoyinsa suka shagaltar da shi ga barin ambatan Allah, Allah ya ce fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne haƙiƙar asararru. Shine ma'anar fa ulaika humul khasiruna, aka sa ma an su ne haƙiƙanin asararru, wanda ya bari dukiya, wanda ya bari yayaye suka hana shi ambatan Allah. La tsare mu. Wanda ya zama fi yawa malam abin da muke, sai ga dukiya, ya ga yaya, malam ta hana, wai yana neman kuɗi ya kasa biyayya ga Allah, ya kasa ambatan Allah. Fuska ta shida da Allah ya ambaci zikiri a cikin Alƙur'ani, annahu ja'ala zikrahu, Allah ya sanya zikirinsa lahum, da su bayi suke wa Allah, sai ya zama jaza'an li zikrihim lahu. Me ya sakamako? Sakamakon shi ma zai ambace su. Allah ya ce mutukar muka ambaci Allah, shi ma zai ambace mu. Kishiyar abin kenan, mutukar ba ma zikiri, Allah ba zai ambace mu ba. Ƙarshen ɗaukaka kenan kuwa, ƙarshen daraja, ka ambaci Allah ya ambace ka. Shi kuma zai ambace ka ne cikin mutane, cikin halittar da tafi kowace halitta ɗaukaka da daraja. Shine inda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce fazkuruni, sai ya ce azkurkum, ku ambace ni. Inji Allah ya ce ku yi zikiri, ku ambace ni, azkurkum, ni ma sai in ambace ku. Kaga sakamako ne, sakamakon ambatan Allah, sakamakon ya ambace ku. An gane, shi ma ya ambace mu. Ba ku ambace shi ba, ya manta da ku, ya manta da mu. Allah ya tsare. Na bakwai, al-ikhbar. Allah ya ba mu labari a cikin Alqur'ani annahu akbaru min kulli shay'in. Zikiri ya fito wata ibada girma. Babu wata ibada da ta kai zikiri ɗaukaka, har sallah, har zakka. Bari mu ji, dukkan ibadu gaba ɗaya da ka sani, zikiri ya fi shi ɗaukaka, ya fi shi daraja, ya fi shi girma a wajen Allah. Allah yana cewa utul ya annabi Muhammadu ma uhiya ilayka min alkitabi, sai ya ce wa aqimus salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ya ce wal zikrullahi akbar. Allah ya da ya ba da kenan. Ya ce ka karanta abin da muka yi ma wahayi, karanta musu abin da muka yi ma wahayi na Alqur'ani. Wa aqimus salata, ka rinda tsayi da sallah. Inna salata, haqiqa sallah an tsaye da ita yadda aka ce a tsaye da ita, tanha anil fahsha'i, tana hana alfasha, wal munkar, da munkari. Duk wanda ya ga yana sallah ba ta hana shi alfasha ba, zina, sata, yi da mutane, an gane, gulma, ƙarya, Ƙazafi, duk wannan alfasha ne, munanan ayyuka ne. Mutum ya ga yana sallah kuma bai daina yin su ba, baya sallah irin yadda aka ce yi, baya sallah irin ta annabi, bai yi sallah irin yadda annabi ya ce a yi ba, bai ji umarnin annabi ba ga yadda ya ce a yi sallah, dan ya ce sallu kamar ra'aytu muni usalli. In har ka tsaya da sallah, kana sallah irin yadda aka ce, magana nan ta Allah tana nan tabbace, tanaha anil fahsha'i wal munkar, za ta hana alfasha da munkari. Da wani ya zo ya ce shi wallahi har yanzu damuwa ta dame shi ta sha'awa. Sha'awa ce da na gaya muku mummunan ciwo ne a zuciya. Mutum ya rinka sha'awar abin da bai halatta ya sha'awa ba, na mace, zina, luwaɗi, an gane, a'a, ya rinka sha'awar dukiyar da ba tasa ba, ta haramun, ta fi magarni, ya ƙwace dukiyar wane, ya make wannan, an gane, wannan sha'awar bala'i ce, ciwo ne a zuciya. Ya ce ya dame shi. Sai ya ce to ai kuwa in dai da kana sallah irin yadda ya kamata kai ai sallah, da ainihin wannan abin da ya tafi. Ya ce ka bi ni sallah kwana 40, kada kai misin ɗin kowace sallah. Sallah azhar, la azhar, sallah asubahi, azhar, al'asr, magriba, isha'i, ka ringa yin tajami, ka ringa bi na, in Allah yadda za ta hana ka. Kwana 40 yayi yana bin sa, shikenan duk wannan sha'awa ta tafi daga zuciyarsa, duk wani sabo ya daina. Yace alƙawarin Allah ne, tanha anil fashai wal munkar. Sai Allah ya ce me? Wala zikrullahi akbar. Kun gani ya ambaci sallah ko? Amma sai ya ce me? Sai ya ce ambatan Allah shine sama da kowace irin ibada. Kowace irin ibada da ka sani, zikirullahi sama da ita yake. Na takwas, annahu ja'alahu khatimatal a'mali as-salihah kama kana miftahaha kama khatama bihi amal siyam. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya zikiri shine marufi, shine yake rufe duk wata ibada ta gari. Duk wata ibada ta gari, an gane, da zikiri ake rufe ta, kamar yadda mabudin ibadar ma da zikiri ne. Sai ya rufe mana me? Sai ya rufe aikin ibadar nan da muke ta azumi. Sai Allah ya ce mu rufe ta da zikiri. Duk wata ibada da Allah madaukakin sarki ya ce bi, sai ya ce mu rufe ta da zikiri, kamar yadda azumin nan da muka ɗauko muke yi da baki ko, to ranar sallah Allah sai da ya umarci mu rufe shi da zikiri. A aikin inda yake cewa wani tukmilil iddata, azumi kenan, wani tukabbirullaha ala ma hadakum, azumi ne, wani tukmilil iddata, ku yi azumi 30, ku cika 30 ko ku cika 29. Idan kun gama, to kuma wajibi ne ku ambaci Allah ranar sallah, ku yi kabara bari. Shine za ga ranar sallah an lakanta mana mu tashi da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Da zikiri Allah ya ce mu rufe wannan ibada. Sai yasa za ku ji yanzu muna gama azumin na ranar sallah, so ake a barke da wannan zikirin, an gane, har aje idi a dawo, wuni guda ana zikiri. Sai ya rufe be, sai ya rufe ibadar aikin haji da zikiri. Sai Allah ya ce fa iza qadaytum manasikakum, sai ya ce me? Fazkurullaha ka zikrikum aba'akum, kai au ashadda zikran. Ibada ta aikin haji tun daga ranar 3, ranar ainihin 8 da Zulhijja ake fara aikin haji, ranar 9 ga wata, an gane, ranar sallah. A wannan ranar sallar, a ranar muke iya gama aikin haji. Dan ranar zaka je kai dawafin ifada, kana gama dawafin ifada ɗin nan, sai annabi ya ce sai a linka shi, sai a rufe shi da zikiri. Ranar sallah babba, wannan zikirin dai, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi, shi yake so kuma ita ta yi ranar sallah. Kana gama zuwa kai jifa, ka tafi dawafi, to kuma labbaika Allahumma labbaika an daina zikiri ake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kai ta kabarbari, ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Annabi ya ce ma kabbara mukabbirun wala ahalla muhillun illa bushir bil janna. A wannan ranar duk mutumin da ya kabarbari, duk mutumin da ya ainihin la ilaha illallah, sai an bishara da gidan aljanna. Waqtama, haka Ubangiji ya rufe sallah ma. Azumi, azumi Allah ya ce muna gama shi mu rufe da zikiri ko? Aikin haji muna gama shi mu rufe da zikiri ko? Sallah muna gama ta mu rufe da zikiri. Domin me? Fa iza qadaytum as-salata, sai ya ce fa zakurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sai sannan muka gama sallah, akwai azakarin da annabi ya lakanta mana, da zikiri ake rufe ta. Ana gama sallah akwai azakarin da annabi ya lakanta mana, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ko Kala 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 kala, ina jin sun kai kala shida tasbihi da annabi ya koya mana, zikiri kala kala da addu'o'i da annabi ya koya mana a gurbin sallah kala 20 ba ɗaya ne. Akwai addu'o'i guda 11, akwai azakaru ina jin wajen guda 10, 21 nake ji. Abinda annabi ya koya mana kenan, irin zikirai da Allah yake cewa muna gama sallah mu rufe me muna gamawa a tahiya akwai addu'ar da zaka yi, zikiri ne. Bayan ka gama da zikiri zaka buɗe, da zikiri zaka rufe. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 34. Nau'i kala kala ne. Idan mun gama sallar juma'a sai Ubangiji ya ce mu rufe ta da zikiri ita ma. Fa idza qudiyatis salatu, haka Allah ya ce, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Idan an gama sallah, ana gama sallar juma'a, Allah ya ce ku tafi kasuwancin ku. Da kun je da an dawo sallar la'asar kada a ƙara fita, a zauna ita ambatan Allah. Kana son ka samu sa'ad da Allah zai karɓi bukatunka, ana samun ta bayan sallah, bayan sallar la'asar har rana ta faɗi, har rana ta faɗi ranar juma'a. Ranar juma'a shine daga bayan sallar la'asar. In ana son a dace da wannan sa'ar, in kika yi sallar la'asar to kake ƙara tafiya wani wuri, ki zauna a nan gurin naki. Kai ɗa namiji zauna a nan masallacin. Haka Abdullahi dan Salam ya rawaito. Sai ki ta zikiri, shine fa zakurullaha kasiran, ba adadi, ba adadi, kawai ai ta ambatan Allah. Ambatan Allah ɗin nan za mu faɗi nau'o'in sa zaki: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ba wanda ya fi shi. Ɗau karatun alqur'ani, ki ta karatun alqur'ani, kina karatun alqur'ani, kina tsayawa bayan kizifi ɗaya, ki daga hannu ki addu'a. Annabi ya ce akwai sa'a a daidai wannan lokacin, akwai wata awa guda, an gane ko? Duk abin da kika roƙa wajen Allah zai baki. Duk wani juma'a akwai ta, amma bayan sallar la'asar ne, kafin rana ta faɗi. Daga bayan sallar la'asar har rana ta faɗi, ina fata an gane. Duk juma'a a neme ta. Ita ma ana gama mai Allah ya ce, sai ce wa zkurullaha kafiran, ambaci Allah ambato mai yawa. Jama'a, duk sanda aka ce ambato mai yawa, dawwama ake so a yi, yi ake so a ta yi ba irgawa. Abin da aka ce a irga, a irga. Zikirin da ba ce a irga da kana irga, kawai zama zaki sai ki ta yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hamid, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi al-azim wa bihamdihi, subhana rabbi al-azim wa bihamdihi, la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala. Wannan azzakari ne da annabi ya koya mana kala kala, irin sa ake yi. Shine yanzu na dan gaya muku kadan kadan daga ciki. Kowanne ɗaya daga ciki in kin ga dama nau'anta yadda na nau'anta ɗin nan, in kin ga dama ɗau ƙwaya ɗaya, la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ita tayi, ita tayi, la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce ma min ahadin, babu wani mutum da zai faɗi wannan zikirin a doron ƙasa, babu wani mutum a doron ƙasa da zai faɗi wannan zikirin sai Allah ya mar rugurguzau na zunubi. Ko da zunubin ka ya kai kumfar kogi, kumfar kogi tana da yawa, kumfar kogi ruwan maliya, an gane, za ga yana wani irin hargitsi, hargitsin nan sai ki rinka ganin wani kumfa a kansa. Kumfan nan wallahi ban ga wannan kumfan ba sai da muka tafi ainihin Taki, muka hau jirgi za mu tafi Saudiya, ta Taki muka bi, sai da muka awa 3 ina jin akan ruwa. A nan na san duniya tana da girma, duniya tana da tsayi. Jirgi fa yana ɗaɗaka gudu, amma kai awa 3, awa 4, awa 5 akan ruwa muke tafiya. Sai da na yaƙini kawai ni da mutuwa zan, dan jirgin nan ya faɗa ko gawa ta ba za a gani ba, sai dai a ce an mana sallah, salatul ga'ibi. Awa 5 muka yi akan jirgi, kawai in na leko ta taga kawai kumfa nake gani. Kumfan nan da Allah yake faɗe, kin san tafiya ta awa 5 akan ruwa ki ga kumfa kawai a ruwa, kin san kumfa tana da yawa a jirgi. Ke kin san ruwa ya fi yawa a doron ƙasa ma. Muna tsallake ruwan sannan muka shiga ƙasar Taki. To wannan kumfar Ko da zunubin ki yawansa ya kai haka, idan kika ce la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, Allah zai kankare miki. Zikiri ne daga zikirin da Annabi ya koya mana. Sai ki lazamce shi, ki ta tayi, kina yi, kina yi, ki daga hannu, ya Allah biya mun bukatata, ya Allah ka gafarta mun, ya Allah gafarta wa babata, ya Allah gafarta wa babana, ya Allah ina da bukatu kaza da kaza. Ai ta faɗe an gama. Dan Annabi ya ce mutum uku Allah yana gaggawa, yana gaggauta karɓar bukatunsu. Daga ciki akwai wanda yake yawan ambatan Allah. An gane shi na tana, na manta biyan da na uku, amma daga ciki akwai mai yawan ambatan Allah. Yawan ambatan Allah shine babu adadi kawai, la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya lazamci bakin ki kina yi, da kin gaya wa Allah buƙata, Allah zai karɓa. Abu na tara da Allah ya mana bayani a Qur'ani akan zikiri, al-ihbar an ahlihi. Allah ya ba mu labari akan cewa ma'abota zikiri bi annahum hum ahlul intifa'i bi ayatihi, su ne masu amfanuwa da ayoyinsa. Wa annahum ulul albabi, ya ce su ne masu hankali, duna gairihim, banda waninsu. Su waye masu amfanuwa da ayoyin Allah? Su waye masu hankali? Allah ya gaya mana su ne masu yawan ambatansa, su ne ahlul zikri, inda yake cewa inna fi khalqis samawati, sai ce wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin li ulil albabi. Sai ce allazina, suwaye? Su ne allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah ya ce a halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, a sassaɓawar dare da rana, malam, ayoyi ne ga masu hankali. Sai ce suwaye waɗannan masu hankalin, masu wannan tintintinin, masu amfanuwa da ayoyin Allah, wanda sammai bakwai da Allah ya halitta, ƙasai bakwai da Allah ya halitta, da sassaɓawar dare, yanzu dare ya tafi rana ta dawo, waɗanda suke amfanuwa suke tunani da wannan su amfanu, su ba Allah, su wa'azantu da waɗannan halittun na Allah, su ne allazina yazkuruna Allah, su ne masu ambatan Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Malam, jama'a suka ce ibadar zikiri ita ce wacce ake yin ta a tsaye, ita ce wacce ake yin ta a zaune, ita ce wacce kana kwance kana yi. Amma duk shauran ibadu ba ibadar da za a ce wata ibada ce ake yin ta kawai a tsaye, wata ibada ce kar za ka iya yin ta a zaune, an gane ko? Wata ibada kuma ba za ka yi ta a kwance ba. Zikiri ne kare ake yin sa a kwance, zikiri ne kare ake yin sa a zaune, zikiri ne kare ake yin sa a tafiye, ana tsaye. Amma duk shauran ibadu sai an samu wani lokaci ko sai an tsaya ko sai an zauna, amma banda zikiri. Sai yasa zikiri ya fi kowace ibada, jama'a. Na 10, Allah ya ambata mana cikin Alkur'ani annahu ja'alahu qarina jami'al a'mali salihah wa ruha. Allah ya sanya mana zikiri, ya ce shine abokin duk wani aiki na gari. Zikiri shine ruhi, shine lumfashi, shine ruhin duk wata ibada ta gari. Duk ibadar da kake yi, duk ibadar da kike yi, in babu zikiri ba ruhi, in babu zikiri matacce ibada ce. Zikiri shi yake raya wannan ibadar. Haka Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa mana Qur'ani. Allah yana cewa me? Ai ma'ana fa mata adimatu, idan babu zikiri to kanat kal jasad bila ruhin, jiki ne ba me, ba ruhi. Idan mutum ya mutu da Allah yana motsi? Da cikin mu ba wanda bai ga yadda ake mutuwa ba, sai da a ringa jujjuya mutum. To duk ibada in dai babu zikiri a cikin ta, ibadan nan matacciya ce. Allah yana cewa me? Wa aqimis salata, sai ce li zikiri, ka tsayi da sallah dan ambatona. Ashe sallah ma ana yin ta ne dan zikiri, dan ambatan Allah. An gane ko? Don haka duk ibadar da babu zikiri to ibadar nan matacciya ce. Waɗannan Allah a Ƙur'ani ya faɗa mana gurare guda 10 da ya gwada mana muhimmancin zikiri. To akwai kuma muhimmancin zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alƙur'ani da mai hadisai masu yawa da suka zo da suke nuna mana yawaita ambatan Allah, yawaita zikiri. Ga su suma wannan can Ƙur'ani ne Allah ya nusatar da mu, ya gaya mana hanyoyi ta zikiri guda 10 da ya nuna mana daraja da ɗaukakar zikiri. To yanzu kuma falala ta zikiri a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi za mu ɗan karanta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce Wa zakurullaha kathiran wa zkurullaha kathiran, sai ce la'allakum tuflihuna. Wannan falala ce. Allah ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa idan kuna buƙatar rabauta. Saboda haka yawan ambatan Allah yana haifar da rabauta, rabauta duniya da lahira. An ce rabauta, shiga aljanna, kuɓuta daga shiga wutar jahannama, rabauta da yardar Allah, rabauta da shiga aljanna. Yawaita zikirin shi yake haifarwa, ba ɗan ƙanƙanin zikiri ba. Shine kalmar da ya ce kafiran. Wanda haka zikiri ba shi da adadi, ba a irga zikiri. A wata yara Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha, sai ce zikiran kafiran. Ya ku muminai, kaga muminai ya ambata a nan, ya ku wanda suka yi imani da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa. A wata ayar, suratul Ahzab kenan, a wata ayar Allah cewa wazakirina Allah kathiran wazakirati. Allah ya ce masu ambatan Allah maza da mata da yawa da yawa jama'a ake buƙata. A wata ayar Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Din mun yi su yanzu. Sannan a wata ayar Allah yana cewa fazkuruni azkurkum. A cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sabaqal mufarriduna. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, su waye mufarriduna? Sabaqal mufarriduna, al mufarriduna sun riga sun tsere, sun fi kowa daraja da falala, sun shige, sun tsere, suna gaba da kowa, ji Annabi. Ya Rasulullahi, su waye mufarriduna? Sai Annabi ya ce azzakiruna Allah kathiran wazzakiratu wazzakirati. Su waye al mufarriduna? Maza masu ambatan Allah da yawa, mata masu ambatan Allah da yawa. Waɗannan sun tsere, sun shige, sun shige malam, ɗan aljanna ne malam, sun hau tudun mun tsira. A wani hadisi da Imamu Tirmidhi ya fitar daga Abu Darda'i daga Annabi, Annabi yana cewa ala adullukum, ya ku al'ummata, kuna son nusatar da ku ala khaira a'malikum, akan aikin da yafi kowane aikin alheri, yafi kowane aiki alheri a wajen Allah, wa zakaha inda malikikum, kuna son in ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki tsarki a wajen Ubangijinku, wa arfa'uha fi darajatikum, kuna son in ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki daraja, wa khairul lakum, kuna son ba ku labarin abin da yafi alkhairi a gare ku min infaqiz zabi wal waraqi, fiye da ciyar da zinare da azurfa. Ba kuɗi ba yanzu, ba daloli ba, ka ba da zinare ka ba da azurfa ya fi kuɗi yanzu, sun fi kuɗi daraja. Eh, a tagadiri kuna son in ba ku labarin abin da ya bayar da kuɗi falala, bayar da ciyarwa falala, kai wa khairul lakum, kuna son ba ku labarin abin da ya fi alkhairi a gare ku fiye da ku je ku haɗu da makiya, ku da wuyan makiya, yaƙi yaƙi yaƙi, kuna son ba ku labarin abin da ya fi yaƙi falala? Sai ƙalu, sahabbai suka ce bala, a sanar da mu ya Rasulallah. Ƙala, sai Annabi ya ce zikirullahi, ambatan Allah. Jama'a ku ji, ambatan Allah ya fi sallah, ya fi zakka, ya fi azumi, ya fi yaƙi. Yaƙi kuma yana da falalin gaske da Annabi ya rinka zabarar da al'umma. Amma Annabi ya ce yau kuna son ba ku labarin abin da ya fi duk waɗannan? Zikirullah, ambatan Allah, wanda yau muka gafala malam ba mai. Wa qala Mu'az bin Jabal, Mu'az dan Jabal ya ce ma amila adamiyan amalan, babu wani aiki da dan adam yayi an ja da zai tseratar da shi ko ya fi tseratar da shi min azabillahi, daga azaba Allah, min zikirillahi, kamar zikiri. Babu, babu, ba wata ibada da za ka yi da za ta fi tseratar da kai daga azabar Allah sama da zikiri. Allah kalamunce mana, Allah ka hore mana. Wannan kaɗan daga falalan zikiri kenan. Anwa'uz zikir, nau'o'in zikiri. Malam ya ce wa huwa nawani, zikiri nau'i biyu ne. Na farko zikiru asma'il rabbi tabaraka wa ta'ala wa sifatihi wa sanaya alaihi biha wa tanzihihi wa taqdisihi amma la yaliqu bihi tabaraka wa ta'ala. Zikiri na farko shine malam ambatan sunayen Allah, siffofin Allah, kirari ga Allah, tsarkake Allah daga dukkan abin da bai dace ba tabaraka wa ta'ala. Malam wannan nau'i ne na zikiri kuma ya fi kowanne.
Ya zama sunayen Allah za ki rinka karantawa, ki rinka ambatan Allah da su. An gane? Kamar Allahu Allahu Rabbi la sharika lahu, zikiri ne, zikirin ba wanda ya fi shi. La ilaha illallah al-azim al-halim, kirari kika yi wa Allah. La ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-halim al-karim subhanahu wa tabarakallahu rabbul arshil azim walhamdulillahi rabbil alamin. Waɗannan, an gane, shine nau'i ne na zikiri, kuma ba wanda ya fi shi. An gane? Ambatan sunayen Allah sai yasa wajibi ne a san sunayen Allah. Na so in ta muku da wani littafi na manta da aka tattare mana sunayen Allah da suka inganta daga cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi, kuma kowanne aka faɗa mana ma'anoninsu. Waɗannan sunayen na Allah ɗin mutum ya rinka karanta su, ki san ma'anoninsu. An gane? Kowace siffa, kowane suna, kowace siffa ta Allah, ki ambace shi da wannan sunan da wannan siffar. Malam, nau'i ne na zikiri. Shi kansa wannan nau'in ya kasa gida biyu, in ji malam. Ya ce na farko dai insha'u sana'i alaihi min zakiri. Muka ce nau'i na farko ko ambatan sunayen Allah ko? To shi wannan nau'i na farkon ya kasu gida biyu: ko dai a ƙirƙiro zikiri, ƙirƙiro kirari ga Allah daga mai zikirin. Wannan nau'i shine wanda Annabi ya koya mana shi a cikin hadisai. Sai ka ƙero zikiri da yake nuna yi wa Allah kirari, ba kai za ka ƙirƙiro ba. An gane ko? A'a, ana nufin yin wannan kirarin ga Allah da za ka yi wa, wanda duk sun zo a hadisai. Shine ina misalin sa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan nau'i ne da yafi kowane nau'i zikiri ne. Ko kuma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ko kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, ko kuma subhanallahi adada khalqihi, yafi kuma kowanne. An gane? Fa afdalu hadha an-naw'i, a wannan nau'i wanda yafi kowanne, ajma'ahu lis-sana'i wa ammuhu. Kice subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi. Ya fi ki rinka cewa subhanallah, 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 saboda wancan kuma ya fi kowanne tattarewa. Kice alhamdulillah adada ma khalaqa fi samai wa adada ma khalaqa fil ardi wa adada ma bainahuma wa adada ma huwa khaliqun. Ko kice subhanallah adada ma khalaqa fi samai wa adada ma khalaqa fil ardi wa adada ma bainahuma wa adada ma huwa khaliqun. Ya fi kuma ki rinka cewa subhanallah kawai, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kice la ilaha illallah adada ma khalaqa fi samai wa adada ma khalaqa fil ardi wa adada ma bainahuma wa adada ma huwa khaliqun. Haka Annabi ya shiga masallaci ya tadda Abi Umama yana ta zikiri, yana ta zikiri. Ya ce, "Abi Umama, wuni guda na gani ya shigo a masallaci kana ta zikiri. Bari gaya ma zikirin nan kai ƙwaya ɗaya ya fi duk zikirin nan da ka wuni kana yi. Ki wuni kina subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi." Wanda ya ce, wacce ta ce subhanallahi adada ma khalaqa fi samai, subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, subhanallahi adada ma bainahuma, subhanallahi adada ma huwa khaliqun, ta linka ki. Hadisin Juwairiya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Juwairiya, laqad qultu ba'daki arba'i kalimatin, arba'a kalimatin tun ba. Annabi ya fita zashi masallaci, tana zaune tana ta zikiri. Ya tafi masallaci har hantsi ya daga, sai hantsi ya daga Annabi yake dawowa. Ya dawo ya same ta tana ta zikiri, tana ta zikiri. Ya ce, "Kin ga Juwairiya, kin ga yanzu bayan fitan nan tawa ni kin ga kalmomi huɗu na faɗa kadai, amma abin da na faɗa da za a auna naki da tunda kika awa 5, awa wajen 10 kina yi, da za a auna abin da na faɗa naki, nawa ya linka naki. Me na faɗa wuni guda da zaki wuni kina yi?" Sai malamai suka ce shine subhanallah adada khalqihi, subhanallah rida nafsihi, subhanallah zinata arshihi, subhanallah midada kalimati. Yana cikin zakarin da yake da safe, so uku ake yi, so uku za ki karanta, shikenan da yake cigaba da sabgoginki.
Subhanallah adada khalqihi, kalma ɗaya ko? Subhanallah rida nafsihi, kalma biyu ko? Subhanallah zinata arshihi, kalma uku ko? Subhanallah midada kalimatihi, shine arba'a kalimatin din. Na faɗi kalmomi guda huɗu. Rawahu Muslim. Da za a auna abin da kika yi ɗin nan gaba ɗaya wuni guda, kalmomin da faɗa, wato abin da ake so a nuna miki, abin da malamin ne yake so ya nuna mana, zikirin da ya fi kowane zikiri, an gane, shine yi wa Allah kirari ta hanyar waɗannan zikirai da annabi ya koya mana: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kuma ki yi irin wannan zikirin da cewa adada, shi kuma ya fi ki yi mujarradi, shine ya fi ki rinka tajaridi kawai, subhanallah, subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi. Ki ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ya fi ki rinka cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ana ganewa? An gane ai, ana ganewa. Ya fi kwararan lada, ya fi lada mai yawa. Ana ganewa? Annabi sani, nau'i na biyu a wannan din, a wannan nau'i na farko ba muka ce nau'i na farko ba ambatan sunan Allah da siffofin Allah da yi wa Allah kirari. Malam ya kasa mana shi gida biyu. Na farko yin yi wa Allah kirari shine ta hanyar hadisai da suka zo mana, annabi ya koya mana, ko subhanallah, subhanallah, ko subhanallahi wa bihamdihi, ko subhana rabbi wa bihamdihi, ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, ko la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Na daɗe da haddace wannan zikirin, tunda wani bawan Allah ya zo ce, ya Rasulullahi, ban iya karatun Qur'ani ba, lakanta min zikirin da zan yi mana, amma a takaita min. Sai annabi ya ce, lazamci wannan zikirin, suna daga cikin Qur'ani, daga cikin Qur'ani aka tsamo su. Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Bayan ya tafi ya ce, ya ka dawo dawo mala. Ya ce Allah madaukakin sarki ya haɗa ma lada gaba ɗaya. An gane ko? Eh, ya ce duk wani zikiri ba kamar wannan zikirin. Ya ce idan baka yi ƙur'ani ba, lazamci wannan, kuma suna daga cikin alƙur'ani. A cikin targhib wa tarhib na gani, tunda na gani na haddace shi. To duk suna daga cikin nau'o'in zikirin da insha'u sana'i alallahi kenan. Wannan kirari kake wa Allah, zikiri ne da ba wani zikirin da ya fi shi. To bayan gaya mana wannan, sai aka ce kuma a rinka haɗawa da adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Bayan kin ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ki haka sai ki ce adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Bayan sai kin ɗau ɗaiɗai kina yi ba. Ai ana ganewa. Yanzu kika ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ki ce adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Malam, ba dukkan haɗe sakin yi ba? An gane? To ya fi kuma ki yi su zalla kawai ba tare da kin ce adada khalqihi wa rida nafsihi ba, wa zinata arshihi wa midada kalimatihi ba. Da Allah ana ganewa? Ya fi falala, ya fi lada. To nau'i na biyu, wannan shine nau'i na farko dangane da janibin kirari ga Allah, zikiri ne. Nau'i na biyu, alkhabaru anir rabbi bi ahkami asma'ihi wa sifatihi. To daga cikin zikirai a rinka ba da labari, ka rinka faɗa wa al'umma labarin siffofin Allah, sunayen Allah, siffofin Allah, ka rinka ba da labari da su, zikiri ne. Ina misali? Shine malamin ya kawo misali, kamar ki ce Allahu yasma'u asawati ibadihi, Allah yana jin fa sautin bayinsa. Wannan fa zikiri ne. Yayin da kike ba mu labari, yanzu ba labari aka baku ba, ba labari ne yanzu na baku ba. To fa yayin da na faɗa haka, duk inda kika zauna, jama'a, Allah yana jin mu, Allah yana ganin motsin mu, kai babu wani abu da ya ɓoya ga Allah daga cikin ayyukan mu. Allah ya fi tausayin mu fiye da yadda muke tausayin kanmu da kanmu. Allah ya fi tausayin mu fiye da yadda iyayenmu suke tausayin mu, maza da mata. Kai, Allah mai iko ne akan komai. Kai, Allah Ya fi farin ciki da tuban bawa. Tuban bawa, Allah ya fi farin ciki da wannan tuban fiye da me? Fiye da ainihin bawan da ya rasa taguwarsa a yayin kunci, a yayin zanani, a tsakiyar jeji, abincinsa, ruwan shansa, guzuransa yana kan wannan dabbar. Jeji ba gida gaba ba gida baya, malam taguwar nan tasa yana kwance yana bacci ya ta gudu. Yana farkawa malam ya gaba taguwa, ita zai hau ya tsallake wannan jejin. A ita abincinsa yake tana kai, ruwa da abinci duk yana kai, me zai yi? Mutuwa zai. A ƙafa yana tafiya kafin ya tsallake wannan jejin ya mutu, ga yunwa ga kishi. Suna nan sun tafi za su tafi ainihin Libya, ta nan ainihin Malin za su shiga Mali, su shiga Libya, ta Nijar suke bi. Ana nunno mana yadda duniya take ɗauka, ana hana ku irin wannan tafiyar saboda tafiya ce ta hadari. Za ki ga duk ƙasusuwa duk sun mutu a jeji mala, saboda ba gida gaba ba gida baya, hanyar ma ɓace musu ke, ba su san yadda za su bi ba. Wai saboda tsananin Tinubu, tsananin wahalar Najeriya ta ishe su, zauna a Najeriya ya fi fita. Sai sai bari su fita su tafi Libya, bari su tafi Nijar, bari su tafi ainihin Mali. Wannan jejin bala'i ne, mutuwa ne. Sai a hasko mana su duk sun garmashe, sun zama ƙwarangwal saboda mutuwa, ba abinci, an gane, ba ruwa, mutum ya ta mutu, a ƙarshe ya mutu. In ya mutu malam, an gane, waɗannan su zo su cinye namansa, ƙashinsa kawai suke bari, ungulaye da su ma suna buƙatar cin abinci. Kai kai wannan jejin saboda bala'i ungulu ma ba ta sauka irin wannan jejin malam. Ka mutum ya garbashe, irin wannan bala'in ne zai riske shi dan ba shi da abinci. Amma yana cikin haka malam kawai ya ga taguwarsa ta dawo, sai rinka tsalle yana farin ciki. Kai, wannan farin cikin ake siffata mana shi. Allah ba ma buƙatar Allah ya jarrabe mu, amma in Allah ya jarrabe ki da kin ga farin cikin da zaki wayo, to irin wannan farin cikin da kai da yayi wannan bawan na dawowar taguwar nasa, Ubangiji ya fi wannan bawan farin ciki idan bawa ya tuba. Wannan duk labari muka bayar na sufofin Allah, ko ba haka ba ne ko? Wannan labarin da ake bayarwa na sufofin Allah zikiri ne. Ka gaya wa jama'a, ki faɗa, kina zaune ki rinka cewa jama'a ku sani Ubangiji la ra'ufur rahimun, mai jin kai ne, mai tausayi ne. Ku sani Ubangiji la gafurur rahimun, mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Ku sani Ubangiji la daɗifun lima ya sha'u, an gane, ya san sirrin komai. Duk wani abu da yake wakana, duk wani abu da yake wakana da ke ga Allah ya jarrabe ki na masifu da bala'i, akwai sirri. An gane, kai bala'i kai Allah ya jarrabe ki kullum ba kakkautawa, akwai sirri. Wataƙila da bai jarrabe ki da wannan bala'in ba, wallahi ba za ki musulunta ba. Wallahi ba dan wannan bala'in ba, wataƙila ba za ki shiga aljanna ba. Ladihun ne, amma ke gani kike an takura miki, ke gani kike an dame ki, daga wannan bala'in sai wannan bala'in, daga wannan masifar sai wannan bala'in. Wallahi ladifun ne, shine ma'anar ladifun, baki san ma'anar ladifu ba. Ladifun lima yasha'u, wani sirri ne da shi kadai Allah ya bawa kansa sani na wannan jarrabar da ya miki ta ni'imomi da ya kwarara miki. An gane, ke kuma bai kwarara miki ba. Wani ya tashi cikin ni'ima, ya wayi gari cikin ni'ima, bai san talauci ba. Ke ki tayi cikin talauci, ki tayi cikin kaga na kai, ki tayi cikin bakin ciki, kar ki damu, ladifin ne lima ya sha'u. Akwai sirrika. Wancan da ya man nemar, wataƙila ba dan neman mu ba zai musulunta ba, ba zai bi shi ba. Ke da ya jarabe ki da talaucin, ba dan talaucin ba, ba za ki ba Allah ba. Wannan labarin a rinka ba ku shi na Allah, zikiri nake yi, zikiri ne shi ma. Ba da labarin siffofin Allah, ba da labarin ainihin wato sunayen Allah. An gane ko? A rinka faɗa miki irin wannan. Yanzu misali irin labarin da na yi, wannan nau'i ne na me? Nau'i ne shi ma na zikiri. Wa afdalu hadha an-naw'i, fiye daga cikin wannan nau'in, as-sana'u alayhi bima asana bihi ala nafsihi. Ki ɗauko kirarin da Allah ya wa kansa kuma, to duk kuma ya fi shauran wannan nau'i kan. An gane, yanzu Allah ya ba da labari a kansa, yana ɗauka nake ba da labari. A shi kuma Ubangiji ya yi wa Allah, ya yi wa kansa kirari da kansa. To ki ɗau kirarin da ya yi wa kansa da kansa, ki ringa yi. Wa bima sana alaihi rasulullah, irin kirarin da annabi ya yi wa Allah, ki ɗauko irin wannan kirarin ki ringa yi wa Allah. Malam ya fi kowanne, min gaira tahrifin wala ta'tilin wa min gairi tashbihin wala tamthilin. Wa hadha an-naw' aidan thalathatu anwa'in. Wannan nau'i ɗin nan wanda Allah ya yi wa kansa kirari da kansa, annabi ya yi wa Allah kirari, hamdun wa sana'un wa majadun, kala uku ne, nau'i uku ne: yabo, kirari, girmamawa. Shine inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tattare mana su waɗannan nau'i guda uku a cikin suratul Fatiha. Sai sa karanta Fatiha nau'i ne na zikirin da ba wanda ya fi shi.
Saboda me? Saboda kirari Allah yawa kansa da kansa nau'i ukun nan. Nau'i ukun nan shine alhamdu. Farkon Fatiha ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah da bakinsa ya faɗa, da bakinsa ya faɗa, hadisi sahihi, Buhari da Muslimu. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji da kansa zai ce hamadani abdi, bawa na ya yabe ni, bawa na ya yabe ni. Wa idza qala, idan bawa ya ce arrahmanir rahim, qala, sai Ubangiji da kansa ya ce asana alayya abdi, bawa na yi min kirari. Arrahmanir rahim kirari ne ga Allah, sai Allah da kansa zai ce bawa na yi min kirari. Wa idza qala, idan bawa ya ce maliki yawmiddini, qala, sai Allah ya ce majjadani rabbi, bawa na ya girmama ni, ya ɗaukaka ni. Wadda ka Fatiha ta tattare kirari nau'ika guda uku da su ne fiyayyen zikiri. Haka karanta Fatiha haka kawai, kiran karanta Fatiha zikiri ne. Ku daina rainawa, a daina gani kai ba zikirin da ya fi Fatiha. Sai yasa ya lakanta mana ita a duk sallah, ko ba haka ba ne? Sai yasa duk sallah sai mun yi ta mala. An gane kirari ne ga Allah, saboda me? Hamdun wa sana'un wa majadun a ciki. Kuma duk sanda kika faɗa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce bawa na ya yabe ni. Arrahmanir rahim, ya ce bawa na yayi me? Sai ya ce bawa na yayi min kirari. Maliki yawmiddini, ce Allah ya bawa na ya majjada ni, ya girmama ni, dan ni ne mamallakin ranar sakamako. Wannan shine zikirin ne kowane zikiri. Jama'a a kiyaye. Me ma za ya ƙone zikiri? Da me ake zikiri jama'a? Ana yin zikiri ne da harshe da zuciya wani jiban, kuma shine fi kowanne zikirin da za ki ringa yi, amma zuciyarki tana san abin da take yi kuma tana yi. Akwai zikiri na baki amma zuciya bata san tana yi ba. Akwai shi zikiri ne kawai mutum yana ta zikiri a baki amma zuciyarsa ta gabala ma, yana ta tunanin wani abun ba Allah yake tunani ba. A'a, fiyayyen zikiri zikirin da a baki ana yi, a zuci kuma an san abin da ake, zuciya ta yi muwaɗa'a. Akwai zikirin da a zuci kadai ake yi, shine daraja ta biyu. Akwai zikirin da a baki kadai ake yi, shine daraja ta uku. Fiyayyen zikiri zikirin da zuci da baki suka haɗu suna yi. Haka nau'i uku kenan. Zikirin da baki ne kadai yake yi, wannan shine daraja ta ƙarshe malam. Zikirin da a zuci ake, baki baya yi, an gane ko? Yana tuna Allah, yana tuna abubuwan Allah, yana ambatan Allah a zuci, daraja ta biyu ne. Daraja ta ƙarshe, a faɗa a baki yayin da kika ce subhanallah, ki hararo a zuciyarki me ma'anar subhanallah, ki yarda a zuciyarki menene ma'anar subhanallah, ina tsarkake Ubangiji daga dukkan tawaya. Walhamdulillah, ina mai godiya ga Allah. Ki yarda a zuciyarki ta yarda Allah ne wanda ya cancanta a gode mar bisa nemomin duk da ya miki. La ilaha illallah, babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Ki yarda, ki amince a zuciyarki ta yarda babu abin da wanda ya cancanta a bauta mar sai Allah. Jama'a, wannan shine fiyayyen zikiri. Fawaidin zikir, kaɗan daga fa'idodin zikiri, kaɗan daga fa'idodin zikiri. Malamin nan ya kawo mana fa'idodin zikiri aƙalla guda 100 a cikin littafinsa Alwabil Sayyib min al-kalim tayyib. Daman yayi shi akan zikiri ne da addu'o'i na annabi, da addu'o'i na Allah, da zikiri na Allah, da zikiri na annabi, da addu'o'i. A ciki ya kawo 100, amma anan ya tsakuro mana guda 70, guda 72. Yanzu ne ma zan mana tsakure mu karanta ko da guda 10 ko 20 daga cikin fa'idodin zikiri, wanda a 72 ya tsaya a nan, ya ce kuma ba wanda ya fi shi, shine na ƙarshe. Ni ma wata ila in rufe da shi. Malam, fa'idodin zikiri, daga cikin fa'idodin zikiri malam ya ce akwai sama da 100, amma a cikin Alwabil Sai ya kawo 100 ɗin, a nan ya kawo guda 72. Ya ce na farko dai annahu ya tarudu shaidana, zikiri yana fatattaka shaidan, wa ya qama'uhu, yana takure shaidan, wa ya me wa ya kasiruhu, yana rugurguza shaidan. Zikiri ita ce shi kadai ne ibadar da take fatattaka shaidan. Duk mai zikiri Malam, shaidan ba zai matso kusa da shi ba. Shaidan ba zai mai ba, ba zai ainihin matso kusa da shi ba. Ashe mai mafi yawa mata za ku ga yanzu mafi yawa, malam, shaidanu suna makale da su saboda ba sa yawan ambatan Allah. Ashe duk mai ambatan Allah, shaidan baya matsawa kusa da shi. An gane? Saboda me? Kai fatattakarsa yake, takure shi yake, baya iya zuwa ya matsa kusa da shi, ballantana ya shiga jikinsa. Alhali shaidanu suna shiga cikin jiki, yadda ka san jini yake yawo, haka shaidan yake yawo a jikin ɗan adam. Amma mutumin da ya lazumci zikiri, shaidan baya yawo a jikinsa. Na biyu, annahu yurdi rahmana. Falalan zikiri ta biyu, zikiri yana sa Allah ya yarda da mai zikiri, yana sa wa Allah, yana sa yarda, Allah ya yarda da bawa. Duk mutumin da yake zikiri, to zikirin nan yana sa Ubangiji ya yarda da shi. Allah ka yarda da mu, in ji malama. Na uku, falala ta uku, annahu yuzilu al-hamma wal ghamma an al-qalbi. Wane ne wanda bakin ciki, damuwa, kuncin rai, kuncin zuciya ya dame shi? To zikiri yana tafiyar da kuncin zuciya, yana tafiyar da bakin cikin zuciya, yana tafiyar da damuwar zuciya, wanda shi yanzu ya yawan damun mu, hawan jini. Zaki ji mutum ya kama da hawan jini ya faɗi. Mai yawan zikiri baya hawan jini, dan zuciyarsa mun sharihan fes take yi, malam, babu wani abu da zai shiga ya kuntata mata. Saboda haka muna buƙatar ainihin yayewar damuwa, yayewar kuncin zuciya. Jama'a, lazamci zikiri. Mun faɗi kuma nau'in na zikirin, sai sa muka fara da shi. In an ce zikiri, kawai da yake zai ɗan yi jawabi nan gaba ma na wanne ne wani zikiri a cikin zikiri, wanne ya kamata a yi, wanne ya fi. Falala ta huɗu, annahu yajlibu lil qalbi al far'a wa surura wal basara. Zikiri, malam, yana jawo zuciya farin ciki, nishadi, an gane, watsakewa, kaga cikin nishadi. Malam, in dai mutum, in dai mace, in dai mutum ya lazamci zikiri, to zikiri yana jawo farin ciki. Kullum zaka same cikin farin ciki da walwala da nishadi, ba damuwa, ba bakin ciki a tare da shi. Falala ta biyar, annahu yuqawwi alqalba wal badana. Zikiri, malam, yana ƙarfafa jiki, yana ƙarfafa zuciya. An gane? Yana ƙarfafa jiki, yana ƙarfafa zuciya. Ma'ana zikiri yana sa mutum ya zama mai ƙarfi. Ƙarfin da ake nufi, ƙarfi na jiki da in ya kutuba mutum sai ya suma. Ka gan shi ɗan tsamurarre, ƙanjaman ne. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ƙanjamammu ne, duk tsomararru ne. Kai, halittar Larabawa, kin san halittar Fulani? Ba wai dan ni ba Fulatani ba ne, irin halittar Larabawa ce Fulani, malam. Tsomararru ne, ƙanjamammu ne, an gane ko? Amma Sayyidina Zubairu ɗan Awamu idan ya daki mutum, an gane, rabewa biyu yake. Zato ake da takobi ya dakar, zato ake da takobi ya dakar, da hannu yake dukan mutum sai ya rabe biyu. Malam, ƙarfin zikiri ne, an gane, ƙarfin zikiri ne. Shine me? Shine zikirin Annabi da Annabi ya lakantawa, dan a nan ya ɗauko wannan falalar da ya lakanta wa Sayyida Fadima, sai sa kuma wurin lakanta muku. Nana Fadima ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce wahalhalun gida sun dame ni. Malam, yanzu ba kuna wahalhalun gida ba, yanzu da kun tayi daga nan ma za a tafi me wuni guda, malam, ina sha'anin me surfe ko da kau niƙau girki ko kuwa, wanda duk yanzu ma ba kwa yi, ko yanzu ba kwa niƙau da dutse, da dutse ba kwa yi. Iyayenmu duk sun yi, malam. Nana Fadima ta yi, malam. Amma yanzu da an ce ai yanzu ke ina buƙata zan fita, da Allah so nake yi mun tuwon dawa, tuwon masara, amma niƙau na hannu nake so, wajibin ki ne ki, dan ya fi garɗi, ya fi daɗi, an gane, ya fi lafiya a jiki. Ba niƙau na injin niƙa nake buƙata ba. Haka na Fadima take, ba su taɓa ganin injin niƙa a zamaninsu ba. Kai, iyayenmu ma muna yara yawo muke kwararo kwararo lokacin da aka kawo tahuna. Kun ganni ban daɗe a duniya ba, don wata yata lafta mun shekaru, ban daɗe a duniya ba, amma ina yaro a sannan aka kawo tahuna garin nan, yawo muke kwararo kwararo, yayi nisa tahunan muka yi niƙa. Iyayenmu, an gane, da wannan dutsen niƙan nan ko da me kuma da wannan ɗan buda ɗin ko, haka suke sawa a rinka niƙawa, malam. Suna yi suna zikiri, suna kirari ga Allah, suna yaban Allah. Sai ka ga ana yi ana matsar da shi, ana yi ana ka ga gari lulus.
Shi wannan abin da yake niƙawa ko to ji dutsen ne na saman shi ne yake yi niƙawa, kun ji. To wannan abin ita na Fadima take yi, hannunta nan duk sai da ya kanta. A jawo ruwa a rijiya, ba famfo jama'a, rijiya ce mai zurfi, an gane, irin rijiyoyin ki je ɗan batta ƙauyuka, an gane, wancan gaba 1000 ce rijiyar. A ƙasashen Larabawa irin ta ce, saboda ba su da ruwa mai bambaro a sama nan da nan, da kun yi ɗa haka ainihin gaba ɗaya gaba biyu ake samun ruwa, gaba 1000 ake gaban a samu ruwa, an gane ko? Sai a rabin awa akalla ana jan ruwa. Raƙuma suke sawa suna jan ruwan, ana dukan raƙumi yana tafiya. Ki je Nijar, ana dukan raƙumi yana jan ruwa, ana tafiya, sai ya tafiya kilomita 1, 2, sannan ku kuma kuna nan tsaye, in ruwan ya zo sai ku kamo sai ku zuba. Da Allah wace wahala kuka sha? Ta kawo kuka wajen sayyidina Rasulullah, wannan aikin yi min wahala, a taimaka min da bawa ko bai wanda za ta taimaka min, ta ringa dan taya ni ɗebo ruwa, ta ringa taya ni niƙau, ta ringa taya ni shara, ta ringa taya ni girki. Annabi ya ce ba zan baki ba, amma bari in sauƙaƙa muku, in gaya muku abin da zai sauƙaƙe muku. Shine ya je da daddare sun kwanta ma sun fara bacci, ya ɓanɓasa ƙofa, sai ce ku ringa subhanallahi 33 in za ku kwanta, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34 in za ku kwanta. Sai da na Ali ya ce tunda annabi ya lakanta mana ban taɓa ainihin wani dare ban yi ba. Na Fadima ta ce ban taɓa yi ba. Ya ce wannan, in ji Ibn Qayyim, in ji malamai suka ce wannan zikirin duk matar da take yanzu ta daina shan me? Ta daina shan kafinu, ta daina shan ƙwayoyin da kuke sha na me ake ce musu? Kutunan mana da kullum sai kun sha. Da kwalafenec ake cewa ko ko me wai firri lalle sai na sha sannan zan yi bacci. In duk dare zaki wannan, kuma wannan ayyukan kun daina me? Wannan ayyukan kun sun daina damun ku, kuma sun daina wahalar da ku, da nishaɗinki da ƙarfinki za ki ringa yi. Ma'ana dai kenan wannan hadisi da shi malamai suka kafa hujja, zikirin Allah in ana yawan yin sa da baki ɗin nan ana yi, mana ana samun ƙarfin zuciya, zuciya za ta yi ƙarfi, sannan a jiki ma jiki zai ƙarfi. Shine abin da ya lakanta na Fadima, kuma annabi ya lakanta muku, ba ita kada ya lakantawa ba. Daga yau kin daina shan wahala. Duk wanda ya ga cewa kace daina shan wahala ki dakura, sai ki ringa laluba ƴaƴan makota suna taimaka miki, ke lalle mijinki sai ya lalubo miki wata baiwa. A'a, ba kya wannan zikiri ne da daddare, da daddare ake kafin a kwanta bacci. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 30 da nawa? 34. Shikenan malam, ki lazamta ki gani. Shi sayyar na ale lazamta, kuma idan aka lazamta da ke da mai gidanki, idan kuka lazamta yayin da za ku kwanta bacci, ba za ku yi talauci na ƙaga na kai ba. Ya tabbata sai da na Ali talaka ne, amma ya ce tun da na fara zikirin nan ba za ka rasa abin da za ka ci ba, ba za a ƙaga na kai ba, a zo a zo wani a rasa yadda za a yi, a ce abincin da za mu ci mun zura ido babu, ba za a yi. In dai kina wannan zikirin, in dai mai gidanki kika lakanta mara, ki ce annabi ne ya lakanta mana, annabi ne ya ce a yi, in dai kina yi, ke ma kuna yi, wallahi ba za ku rasa abin nan cin da za ku ci ba kwana ɗaya kwana biyu ba za ku rasa ba. An gane, ya tabbata haka aka ce, wanda ku lazamta shine ma'anar falala ce ta zikiri. Na biyar kenan. Falalar zikiri na shida, annahu yunawwiru alwajha wal qalba, yana haskaka fuska, yana haskaka zuciya. Malam mai zikiri ba za a ga fuskarsa dukun dukun ba, to shi a burtuke ran saba ce fuskarsa wallon walwalin waliyo zaki ga tana yi, zuciyarsa fes zaki gan shi annuri. Yanzu ba kya ganin dukkan mu gaba ɗayan mu musulmai mu ne, ki kalli fuskar mu da fuskar kafirai mana, zaki ga mu fuskar mu wasai wasai. Yanzu da zaki ga wata musulma nan, ki ga wata kafira nan, ki kalli fuskar ta, kin fahimci wannan karatun, saboda mai tana sallah, tana zikiri gwargwadon iko. To shi zikiri na daban ne ma. Idan ke a cikin ƴan uwa musulmai kin lazamci zikiri, wallahi fuskar ki daban take, zuciyar ki daban take. Falala ta bakwai, annahu yajlibu rizqa. A zikiri yana jawo arziki, arziki na abin hannu ɗin nan, abin hannu ɗin nan dai, an gane, ba za ki rasa kuɗi a hannunki ba, ba za ki rasa abin da za a ci ba. An gane, shine arziku, arziki, zikiri. Malam mun faɗa kuma yawaita shi, daga falalarsa yana jawo arziki. Falala ta takwas, Zikiri yana tufasantarwa mai yawan yin zikiri kwarjini. An gane, wal halawa wan nadara, yana haifar mar da halawa, garɗin rayuwa, jin daɗin rayuwa. An gane, da hasken rayuwa. Malam, duk inda ya shiga za ga yana dukan ƙirjin kafarai, fasikai, fajirai, sai sun rinka shayinsa. In dai kana yawan zikiri, wallahi duk inda kafiri ko fasiki ko ka haɗu, sai kaga ƙirjinsa ya ce das da das da das, saboda kawai yawan ambatan Allah da kake yi Allah. Zikiri yana haifar da kurjini ga mai ambatan Allah subhanahu wata'ala. Babu wani kafiri ko fasiki da zai kalle ka, na rantsa da Allah, sai ya ji gabansa ya faɗi. Daga falalan zikiri ta tara, annahu yuwarrisuhu al-mahabbata allati hiya ruhul Islami wa qutubu rahad wa madar sa'adati wan najati, wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in sababa. Malam, ga wani muhimmi wanda diya fi shawarar. Malam ya ce zikiri, malam, yana haifar da soyayyar Allah. Ta fi kowace. Malam, kina san Allah ya soki? Abin da yake haifar da ƙaunar Allah, soyayyar Allah, malam, komai yana da sababi. An gane, yanzu dan adam ai yana da sababi. Wani me sababin da kake son wane ne? An wataƙila kyautatawa ko? Eh, wataƙila soyayya ce ta kyautatawa ko? To Ubangiji yana son duk mai zikiri. Zikiri, malam, yana haifar wa soyayyar Allah. Komai yana da sababi. Kuna ji, sababu dawamil mahabbati, sababin ƙaunar Allah, to dawamar zikiri, dawamar zikiri. Duk wanda yake son Allah ya so shi, duk mata take so Allah ya so ta, ta dawwama kan zikiri. Ina fata an gane. To in Allah ya yarda kuwa, malam, Allah madaukakin sarki zai so ta, Allah zai so shi. Falala ta 10, fa'ida ta 10 daga fa'idar zikiri, annahu yuwarrisuhu al-muraqaba. Zikiri, malam, yana haifar da muraqaba, shine taka tsantsan tsakaninka da kai da Allah, wanda zai kai ki babul ihsani, shine ƙarshen daraja biyayya ga Allah. Mutum duk motsinsa ya ringa tunanin Allah yana kallon sa, shine muraqaba. Babu abin da zai haifar ma da wannan ƙarshen ibada, ƙarshen ibada, wanda wannan ba wajibi ba ne. Amma fa duk wanda Allah ya kai shi wannan matsayin, ya kai daraja irin daraja ta masoyansa na ƙarshe. A ce duk motsinki ki ringa jin Allah fa yana kallon ki. Jama'a fa ba kowa ne ba ma iya wannan. Ga mutum yana tawar kajiminsa, yana ta sabansa, yana abin da ya ga dama. An gane, ba tunani a zuciyarsa Allah yana ganin sa. Allah ya sa miki siffar muraqaba a zuciyarki. Me yake haifar da ita? Yawan zikiri. Me yawan zikiri shine zai samu wannan martabar. Sai ya ji duk motsinsa sai ya ringa tunanin Allah yana kallon sa ba. Kamar yanzu inda aka sa wata rada ce, ko ɗan sanda, ko wani mutum da aka ce ya rinka wacin ɗinki yana kallon duk motsinki, haka za ki rinka ji tsakaninki da Allah. Kina son wannan falalar? Kina son wannan martabar? Sai kin lazumci zikiri ga Allah subhanahu wa ta'ala. Falala ta 11, annahu yuwarrisuhu al-inabata. Yawan ambatan Allah, dawama akan zikiri, yana haifarwa da mutum komawa ga Allah. Wa huwa ruju'u ila Allah. Wanda duk yawaita ambatan Allah, to za ga al'amuransa mai yawan koma ne zuwa ga Allah. Ba wani abu da zai same shi ta ce a wane ne shine sababi, ko gigita, barin tafi wajen wana, shi zai yaye mun wannan damuwar, barin tafi wajen boka, barin ba yawan ambatan Allah. In da yana yawan ambatan Allah, da zarar wani abu ya bujiro, sai ka ga nan da nan fafaza'u ila Allah, sai ka ga nan da nan zuciyarta ta yanaka, ta tafi ta je ta yi alwala, ta zo ta kwanta ta yi sujjada, ta zo ta yi sallah raka'a biyu, ta kwanta tana Allah, ba wanda zai mun ba kai ba, ba mu yaye mun damuwa ba kai ba, Allah kai ne mahalicci na, Allah kai ne kaza na. Ba wanda za ta hararo a zuciyarta ba Allah ba. Wannan ba wanda yake samun haka sai mai yawan ambatan Allah. Amma da zarar abin ya faru, sai ka ga an manta da Allah, an bazama tunanin ya za a fita daga wannan bala'in, yaya ina zan kai kuka na, yaya zan damu. Eh, magana bin da ta zauna jama'a, abu kaza fa ya dame ni, ni fa ina cikin kunci kaza, ni fa ina kaza. Ina ba za yiwu ba, ba zai. Ambatan Allah nan shine sababin da zai sa ki koma zuwa ga Allah. In ba haka ba za ki samu wannan falalar ba. Na 12 daga cikin falalar zikiri, annahu yursu wal qurba minhu, yana haifarwa da mutum samun kusanci a wajen Allah. Fa ala qadar zikrihi, gwargwadon ambatan Allah, malam, gwargwadon kusantuwa zuwa ga Allah, gwargwadon gafara da rashin barin da rashin ainihin wato zikiri, Gwargwadon nisantar mutum a wajen Allah subhanahu wataala. Ku ringa nazari ga mafi yawan mata suna nisantuwa zuwa ga Allah, shine sai ka ga mafi yawan sako suna yawan yi saboda yawan rashin ambatan Allah ne. Rashin ambatan Allah shi yake haifarwa da mutum yana kusa da Allah to ba zai iya saban Allah ba kuwa. Allah sai ya rinka matsowa kusa da ke, ya rinka matsowa, kina kusa da Allah ba ke ba sabo, ba ke ba sabo. Me yake sabbaba hakan? Yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Falala ta 13, annahu yaftahu lahu baban aziman. Zikiri da Allah yana buɗe wa bawa wata ƙofa ƙatuwa daga cikin mai daga cikin ƙofofin sanin Allah. Sanin Allah malam, sanin Allah yana da muhimmanci. Sanin Allah kuma shi yake sa mutum ya yi naka ya zama na Allah 100%. To in kana yawan ambatan Allah to ka ɗauko mataki, ka biyo hanyar da sai ga ana ta buɗe ma sanin Allah, sai ga Allah yana ta buɗe ma ƙofar da zaka san shi, ƙofar da zaka san shi. Falala ta 14, annahu yurisuhu al-haibata li rabbih wa ijlalihi li shiddati istila'ihi ala qalbihi wa hudurihi ma Allah ta'ala bi khilaf al-ghafili fa innahu hijabu al-haiba raqiqun fi qalbihi. Yawan ambatan Allah yana haifar da wata falala ta ƙarshe, falala muhimmi, kwarjinin Allah. Za ka rinka shayin Allah, za ki rinka kwarjinin Allah, wanda shi kuma kwarjinin Allah shi yake sa ba za a saɓe shi ba. Saɓanin gafalalle, tunda ya gafala baya yawan ambatan Allah, ba ta yawan ambatan Allah, kowane irin zunubi yanzu za ta iya keta shi, saboda Allah ba yi da kima a wajenta, Allah ba yi da kima a wajensa, Allah ya zama raƙiƙun a zuciyarsa. An gane Allah ba komai ba ne a zuciyarsa. Yawan to ambatan Allah shi yake buɗe wata ƙofar. Amma ku ringa jin falalar fa, haka kawai ki ringa jin shayin Allah, ki ringa jin kwarjinin Allah, kina jin tsoron ba kya son ki sabe shi, wallahi ba za a samu haka ba sai ta wannan hanyar, sai ta yawan ambatan Allah. Kawai sai ki ji da kin yi tunanin ko za ki saba Allah, ya ji gaban ki raras, gaban ki ya faɗi saboda kurjinin subhanahu wataala. Amma ki ji kawai kin tattaka addinin Allah, kin tattaka saban Allah, kina yi zuciyarki ba wani abu, akwai gafala. Allah ya tsare mu. Na 15, to kuma shi ambatan Allah ne ai yana haifarwa da mutum Allah ya ringa ambatansa. Mun faɗa can, shine malam ya dawo da shi. Ai in dai kana ambatan Allah, Allah zai ambace ka. Kina son Allah ya ringa ambatan ki? Kuma ya ce zai ambace ki a cikin al'ummar da ta fi kowace al'umma ɗaukaka da daraja, cikin mala'iku ya ce zai ringa ambatan ki malaukaka. To ai daga cikin falalar ambatan ki da kike yawan yi ga Allah, shi ma Allah sai ya ringa ambatan ki. Kaga kishiyar haka kenan, rashin ambatan Allah, Allah sai ya manta da ki, ya daina ambatan ki. Kai, in ji malam ya ce wannan kadai ma ishe falala malam, ko a nan muka tsaya ya ishe falala. Domin me? Domin annabi yana cewa Allah ya ce da bakinsa, man zakara ni fi nafsihi, wanda ya ambace ni a zuciyarsa, ni ma zakartuhu fi nafsihi, zan ambace shi a zuciyata. Wa man zakara ni fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin jama'a, ni ma zan ambace shi a cikin jama'ar da ta linka jama'a sa ɗaukaka da daraja. Wannan kada ya isa falala. Falala ta 16, annahu yurisu hayatal qalbi, ambatan Allah yana gadar da rayuwar zuciya. Zuciyarki ba za ta mutu ba, za ta zama rayayyiya. Malam yake cewa na tambayi Shehul Islam Ibn Taymiyyah, yake ce min zikiri malam kamar ruwa ne a cikin zuciya, kamar ruwa ne ga kifi kai. Zikiri ya ce kamar ruwa ne ga kifi. Yanzu aka fito da kifi daga ruwa, me yake? Mutuwa. Sai yana cikin ruwa yake rayuwa kifi. Yace to duk zuciyar da ba ta ambatan Allah kamar an fitar da kifi daga ruwa ne, mutuwa take yi. Allah ka tsare mu. Falala ta 17, annahu qutul qulubi war ruh. Zikiri shine abinci, irin abincin da kike ci yanzu cikin ki in baki ci ba nan da nan ki gigita ko, to zikiri shine abincin zuciya, shine ruhi na zuciya. Idan babu shi babu me, idan babu shi zuciya mutuwa take yi. Kamar yadda yanzu in ba za ki ci ba, an gane, in dai babu abinci ga rayuwar ɗan adam me yake yi jama'a? Mutuwa yake yi. To haka ainihin zikiri yake ga zuciya. Wata rana in ji Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce, na in ji babban malamin ɗalibi ka Ibn Qayyim ya ce na je wajen babban malamin mu Shehul Islam Ibn Taymiyya, ya ce wata rana sallal fajara, Ya gama sallah asbahi, sun majalasa, ya zauna yana ambatan Allah, ya ce har sai da rana ta raba yana ta ambatan Allah. Ya ce sannan wai wai gare ni, bai ce mun komai ba. Shi Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce ya gare ni, ni ɗalibinsa. Sai ya ce hazihi gudwati, ya ce wannan fa zikirin da ka na yi shine kalaci na, abincin nan da ka gabanci ba, ashe har maganin abincin ciki yana yi, a yunwa ciki yana yi, domin shine abincin mala'iku, mala'iku ba sa cin abinci. Ya ce wuni guda, ya ce walau lam atagadda, ya ce wallahi ko ban karya da saba ba, ya ce zan yi wuni ban ci abinci ba, zikirin nan ne, ba don zikirin ba kuma ina. Ya ce wallahi ba don zikirin nan ba, ƙarfi na da yanzu ya lalace, da yanzu ba zan iya komai ba, ba zan iya komai ba. Jama'a kun ji, har maganin abinci yana yi, ya tabbata ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, ya ba mu labarin ƙarshen duniya Dujal zai bayyana. Idan Dujal ya bayyana, babu wani mai fitinar ɗan adam da Allah ya taɓa yi tun daga farkon duniya har ƙarshen ta irin Dujal. Ya fi Fir'auna fitina, kai ya fi Iblis fitina. A lokacin da zai bayyana, komai na duniya zai ƙare, ruwa a kwata zai daina bambaro, ruwa na rijiya zai ƙare. Yanzu ba ku ɗauko hanya ba, ba ka ganin rijiyoyinmu suna ƙarewa? Alama ce ta tashin alkiyama. Ruwan ne ya fara ƙarewa daga ƙasa, ya fara istiyarin, ya fara komawa inda yake. Asalin ruwa yana Sham, akwai wata rijiya tana nan a Sham, daga nan Allah yake feso shi ƙarƙashin ƙasa, an gane, yake ambaliya in mun kwato. Yanzu yana janyewa, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya can tsana nan kaɗan haka ban mana. Sanda Dujal zai bayyana, za a yi in za a yi gaba dubu so dubu ba za a samu ruwa ba. Ruwan da yake bambaro a kwata ma za a rasa. Ba za a yi fama da yunwa, za a yi fama da kishi. Ya suka ce, ya Rasulullahi, me abinci a wannan lokacin? Sai ya ce abincin mala'iku shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk wanda ya zama a wannan lokacin ba zai ji yunwa ba. Amma in ba haka ba, kaga kenan in baka halarci makaranta ba, ina kika san wannan karatun? Sai zuwa makaranta yana da muhimmanci. Dan ba haka ba, yau Dujal ya bayyana, mijinki ya fice babu abinci bai dawo ba, ki ta suma, ta suma yunwa. Ki to bari mu tafi wajen Dujal, dan Dujal an ce yana da abinci, yana da shi, amma na saddabare ne. Duk wanda ya bi shi ya je ya ci abincin nan ya hallaka, dan wuta ne. Da ya kalli waje ya ce kai nan wajen abinci ya bayyana, sai mu ga abinci inda ka san na aljanna. Da ya kalli nan, in ma da abincin da ruwan, ya ce ya ƙone, bishiyoyi su ƙone, ruwa ya kafe, sai ya kafe. Sai wanda ya bi shi zai samu abinci. Annabi ya ce aljannan nan tasa kar ku je, wutan nan tasa ku shiga, aljanna ce. Aljannan nan tasa, annabi ya ce wuta ce. A wannan lokaci duk mutumin da zai fita sai ya kulle iyalansa da sakata, sai ya sa alharga, sai ya sa mukulli ya kulle, saboda da sun ji labarin Dujal ya bayyana za su danna guje su tafi, saboda bata je makaranta ba, bata san meye abincin wannan zamanin ba. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka annabi ya ce, ya ce wannan zikirin shine abinci. Ya Rasulullah, haka suka ce, me abinci ya annabin Allah, me abinci a wannan lokacin? Ya ce abincin mala'iku. Da haka duk mutumin da ya lazamci zikiri, zuciyarsa tana rayuwa, kai a rayuwance ma ba zai ji yunwa ba in yana yawan zikiri, ba zai rinka yawan jin yunwa ba. Gashi abin da Shehul Islam ya faɗa, an gane, tun asuba yake zikiri, baya zuwa ya damu jama'a, ya damu iyalansa. Akwai an yi breakfast kamar yadda mu ma duk da dalili ga abinci, karin kumallo, karin kumallo sai an kawo, an kawo mala, sai wajen tsakiyar rana fa sannan yake takaitawa. Ya ce wallahi wata rana ba na daina zikiri sai dai dan ɗan huta, saboda zuciyata kaina ya ɗan sarara kawai. Dan kana yawan zikiri zaka ji dukkan ka yayi dum haka, to in kai shiru kuma sai ka ɗan yi shiru haka, to in ka ɗan huta ka ci gaba da yaga ake ba. Ya ce wallahi in ka ga na ɗan yi shiru, ina yin ɗan shirin nan ne dan ɗan samu nutsuwa, saboda zikirin in fi yin sa da yawa dan na gaji. Amma kullum a cikin ambatan Allah yake, sai yasa ba a duniya ba ta malami irinsa ba. Ɗalibinsa Imam Zahabi ya ce wallahi Shehul Islam da zan je multazam, multazam tsakanin Ka'aba nan ce ƙofar ɗaki Allah mai alfarma, nan shi ake cewa multazam, ga Hajar al-Aswadu ɗan wannan ziran, nan kuma ga ƙofa, nan ake cewa multazam. Sunna ne ka je ka jingina jikinka a wajen, an gane, ƙarshen ɗaukaka da daraja kenan, an gane, wajen karɓar buƙatu kenan. Duk abin da kika roƙa wajen Allah zai baki. A Amma sai mai ƙarfi ne yake iya yi. Ya ce to zan iya zuwa in jingina jikina a wajen rantse da Ubangiji, Shehul Islamu bai ga malami irinsa ba. In ji ɗalibinsa, ya ce wallahi zan yi wannan rantsuwar. Eh, ke ce wajen inda rahama daidai wajen, amma ba sai kin jingina ba ma, daidai wajen kika je kika tsaya kawai, kika daga hannu kika addu'a, duk addu'a kika roƙa Allah zai baki, ba sai kin jingina ba. Falala ta 18, mun kusa haɗawa. Annahu yurusu jila ala qalbi, zikiri yana haifar da goge zuciya daga tsatsa. Zuciya tana tsatsa, haka annabi ya ce, tana tsufa yadda tufafi yake tsufa, haka zuciya take tsufa. To kina son ki goge ta, yanzu gilashin ki idan yayi me ainihin me muke samu, lemon tsami ko da gishiri ko aka sa aka goga ya ga yayi kyalli. Zikiri shi yake goge tsatsar zuciya, yana tafiyar da ita, domin yana tafiyar da ainihin munanan zukata da mummunan abu da ya zo a zuciya dai yana tafiyar da shi. Na 19, annahu ya hutul hadaya hatta, zikiri malai yana rugurguzo na zunubi. Ah, yanzu na gaya muku falalan zikirin da annabi ya ce babu wani mutum musulmi da zai ce la ilaha illallah wallahu akbar. Ku ji fa, ba wani wahala, ki haddace kafin ki tashi. La ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ce ba wanda zai faɗi wannan zikirin sai Allah ya mun rugurguzo na zunubi, ko da zunubin sa yakan kufar kogi. A wuni babu wani sau ɗaya in kika faɗa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, sai an mun rugurguzo na zunubi. Annabi ce subhanallahi wa bihamdihi 100 da safe, za a yi mun rugurguzo na zunubin wannan wunin. Da yamma subhanallahi wa bihamdihi, za a yi mun rugurguzo na wannan zunubin da ya yi daga la'asar har zuwa wa garin safiya. Jama'a ku ji, zikiri yana rugurguzo na zunubi malam, yana tafiyar da zunubi, domin fa innahu min a'zamil hasanati, yana daga cikin manyan manyan kyawawan ayyuka. Shi kuma Allah yana cewa innal hasanati yuzhibuna sayyiati, ai kyawawan ayyuka ko suna tafiyar da munanan ayyuka. To kila zamci zikiri. Na ƙarshe shine na 20, yuzilul wahshata, yana tafiyar da ɗimuwa. Ki ga mutum a firgice, ki ganta a firgice, ba nutsuwa malam. Kai, zikiri yana sa nutsuwa kenan. Wahasha shine mutum duk inda kai, wallahi ni bana jin daɗin rayuwata. Duk inda ta zauna ita kare ba ta yi zama, sai ta fito ta samu kaɗaita da wasu, suna tsan shira da wasu. A da Allah a ce ke ba za ki kaɗaita da ubangijinki ba, ba kya samun nutsuwa da ubangijinki sai kin zauna cikin jama'a. Kun na ban tibin da ringa jin sautin nan ana dan kalle kalle, wai ya billah. Sai tana jin ana kaɗe kaɗe, sai tana jin ana waƙoƙi, sai tana kallo, sai ai ta shiga cikin jama'a. A ba zikiri. Inda zikiri zaki ji ba ta buƙatar kowa tare da ita. In kika zo kika dame ta da yawan shira ma da ce a wancan da Allah ki dan yi haƙuri. Kai ana ma shira ita cewa take subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce fiyayyen bawa wanda ya mutu, wanda ya rayu, an gane harshensa ɗanye ga ambaton Allah. Fiyayyen bawa, in ji annabi, wanda harshensa baya gushewa radaban ɗanye daga ambatan Allah. Duk inda kika zauna malam, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya ku bayin Allah, babu abin da yafi wannan sauƙi a baki, babu zikirin da yafi shi sauƙi a baki, babu abin da yafi shi falala a baki. Duk sanda kika ce subhanallah, za a dasa miki itaciyar dabino a gidan aljanna. Walhamdulillah, itaciyar dabino biyu. Wallahu akbar, wala ilaha illallah, itaciyar dabino. Wallahu akbar, itaciyar dabino huɗu kenan ko? Itaciyar dabino a duk aljanna babu abin da ya fi dabino falala da daraja. Dabino ɗan itaciya ne mai albarka. Labarin duk da annabi yake ba mu labari malam, yana cewa kowa a gidan aljanna, a gidan kafiri ne fetal, amma me zai gina gidan? Zikiri, ambatan Allah. Shi zai sa a daddasa ma bishiyoyi. In ba aka ba kuwa ina jama'a ana zaune, ana zaune malam, ana abinci, kina girkinki, kina shara. Jama'a kula zumci zikiri, ba wanda ya fi sauƙi. Ba kamar sallah ba, sai kin je kin alwala, sai kin keɓance wani lokaci. Qur'ani sai kin zo kin zauna, sai kina yi. Amma wannan a haddace a baki, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jama'a, Wannan a nan zan ɗan takaita falalar zikirin nan da malam ya kawo mana, ya ce guda 70 nan ya kawo. To ya kawo 72, a 72 nan a nan ya tsaya, kun gan shi. Shi kenan. Bayan da sai ya ce a nan zan tsaya nema 72. To sai kuma kawo mana cewa jama'a, a ƙarshen ƙarshe muna ta bayani akan zikiri. To jama'a, zikirin nan wai yanzu na faɗi waɗansu nau'o'i daga ciki, muka ce shine ya fi ko? To abin da ake nufi da zikiri jama'a, sallah zikiri ce, azumin nan da yake bakin mu zikiri ne. An gane da kyau ko jama'a? Karatun Alƙur'ani zikiri ne. Jama'a, a zakar da Annabi ya koya mana akwai na asubahi da yammaci ko, zikiri ne. Yayin da kika yi su a daidai lokacin da aka yi su, to zikiri ne. Wannan shi ake cewa muƙayyadi. Akwai zikirai da Annabi ya koya mana da addu'o'i da ake yin su a gurbin sallah, a cikin sallah. Yayin da kika yi su a gurbin sallah, zikiri ne. In baki yi su ba, kina daga cikin gafalalliya wanda baki ba da wannan haƙƙin ba. Akwai zikirai da ake yi yayin da zaki shigo masallaci, yayin da zaki fita daga masallaci. Akwai zikiran da ake yi yayin da zaki fito daga gidanki. Akwai zikirin da ake yayin da zaki shiga gidanki. Akwai zikiran da ake yi yayin da zaki shiga banɗaki, da zikirin da ake yayin da kika fito daga banɗaki. Akwai zikiran da ake yi yayin da za a kwanta bacci. Akwai zikiran da ake yayin da kika farka tsakar dare. Akwai zikiran da ake yayin da kika farka da asubahi ko yayin da kika farka da safe. An gane? Akwai zikiran da ake yi bayan me? An gane, daidai lokacin sahur. An gane, shine wabil me? Wabil ashari hum yastaghfiruna. Daidai wannan lokacin istighfari kawai ake yi. Jama'a, duk irin wannan zakaran su ne tattare mana nan, ya kawo mana su munasaba. Idan kina yin sa irin yadda na faɗa ɗin nan, yadda na faɗa ɗin nan, da asuba, da zai rana ta daga, a'a, azhar, la'asar, magariba, isha'i, duk akwai azkirai da ake a gurbin sallar nan. Zikiran da zaki fita, zaki fita, zaki shiga gida, zaki fita, zaki shiga kasuwa, zaki shiga masallaci, zaki fita daga masallaci, zaki kwanta bacci, kin tashi daga bacci. Waɗannan in kina yin su, kina daga cikin masu ambatan Allah da yawa. Waɗannan muƙayyade kenan. Muɗalaƙai shine irin wanda muka yanzu, kina zaune ne, kina tafiye ne, kina kwance ne, shi kadai ne, shi kadai ne, ba wata ibada da ta bi wanda kina tafe ne, kina zaune ne, kina kwance ne, kina kowace sabga zaki iya yi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. An gane, ga sauƙi a baki. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazimi. Yace suna da nauyi a mizani, suna da sauƙi a baki, a Ubangiji yana tsananin son su. Su ne kalmomin da Allah yake so. To saboda haka jama'a, anan za mu takaita kaɗan daga cikin ɗan abin da na ɗan gani a cikin littafin nan da za kamata mu rairayo mana shi. Wannan littafi sunansa Manya da Uni kenan. Wa zai roƙe ni? Allah yana ta gaya mana mu roƙe shi. In baka roƙon Ubangiji ma, Allah fushi yake da kai. Samanin ɗan adam, yayin da ka sa man naci, shi kuma fushi yake. An gane, ya guje ka, ya tsane ka. Shi kuma Allah, yayin da ba a roƙonsa, sai ya fushi da kai. Shi kuma naci yake so da addu'a da roƙonsa. Wannan bawan Allah ya tattare mana addu'o'i muhimmai a cikin wannan daga ciki, domin PDF ɗinsa na samu, sai sa sai na tura, ba a samun sa a kasuwa. An gane, irin wannan yanayi, irin wannan lokaci na azumi, akwai bayan Allah da suke ƙoƙarin yaɗa addini. An gane, ita wannan waya, malam, in ka amfani da ita zaka amfana so da yawan gaske. Amma ita yan babba kenan, wacce daman ita abu biyu ne, akwai ɓangaren alheri da ɓangaren sharri. In ka ga dama, in ga dama ki mai da ita alheri kawai za ta ringa yi nema, za ta ringa fitar miki. In kin ga dama, sharri kare za ta ringa fitar miki. An gane, kar ki yadda ki hada biyu, ki karanta ta fitar miki da sharri, ta fitar miki da alheri. Mai da ita alheri kare za ta ringa fitar miki. An gane ko? To akwai wannan yanayi na wannan azumin, akwai wani group da kullum littattafai na addu'o'i suke turowa, zikirai suke turowa. Ina fata an gane. Wannan group din ina da shi, shine suka turo wannan littafi, na fitar da shi, na aika shi, aka fitar min da shi. Na ga ya tsara shi tsari 15 ya tsara na addu'o'i da zaki tsakaninki da Allah. An gane ko? Kirari ga Allah, ba mun ce akwai zikirin da zaka yi kirari ne ga Allah, to shi ya fara.
Kin gan shi da shi ya fara. Mahamidu baina yadayyi du'ai, an turo miki ko? Eh, din na tuttura shi. Mahamidu baina yadayyi du'ai, kirari da zaki farewa Allah su ya fara. Daga shi kin ga duk su ne nan. Ya fara magfiratu zunubi, da addu'o'in da zaki yi na neman gafara tsakaninki da Ubangiji, so ya tattare mana tun daga na Alƙur'ani, na Annabi da na sabon Annabi. To haka ya rinka jero shi, ya rinka rerowa har maɗalabi guda 15, inda ya tattare mana addu'o'in da zaki nemi arziki tsakaninki da Allah, addu'o'in ƴaƴa kike nema masu albarka, addu'o'in iyaye ne zaki wa, addu'o'in yaye damuwa ne, addu'o'in a'a Allah ya ɗora ki akan maƙiya, Allah ya ɗora ki akan shaidan, babi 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 babi, matsalan matsalan, haka ya ringa yi guda 15. Wanda yana da kyau a irin wannan lokaci a yawaita, hususan falala ta tabbata, hadisi ya tabbata, Annabi ya ce Allah baya juyar da addu'ar mai azumi yayin da azumin yake bakinsa da yayin da zai buɗe baki. Yana da kyau irin wannan addu'o'i, idan mutum ya karatu Qur'ani, ya karatu Qur'ani, sai ya ɗauko ya tayi ya tayi ya tayi, domin karɓaɓɓiya ce. An gane, salasu da'awatin, addu'o'in mutum uku, mustajabatun, karɓaɓɓu ne, in ji Annabi. Da'watu sa'imi, addu'ar mai azumi, wa da'watul mazlumi, da addu'a wanda aka zalunta, wa da'watul musafiri, da addu'ar matafi. To alhamdulillah, wannan na tuttura shi a PDF da kuma na tuttura, sannan gashi na yi. Akwai wannan malama Umma ta zo, matan na'ibi ba ta zo ba? Eh, tana da jarrabawa, to Allah ya bata nasara. Sai dai a bawa wa kenan malama, ai ban gane ba. Hali malama Halima. To sai a bata ita ma. Malam a bata ita kuma malama na samo mata. Amma da wannan ni ita ne ni zan bata kyauta ne ni. To ai shine ka gane. A'a, ita ma wannan din a bata, ita ma din kuma zan bayar a kai mata. A bata, a ba matar dakta din. Subhanallah, ta kai. To Allah ya bata lafiya. To ta zo din, to alhamdulillah. Ma'ana wannan hadiya ce, ana buƙatar nau'i nau'i na alheri a wannan watan. Jama'a, kuna gane karatun nan da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallama alherin da yake a watan nan mai alfarma ba nau'i ɗaya ba ne. Kar ku ɗauka kuɗi kaɗai yake bayarwa, abinci kaɗai yake bayarwa, koyarwa kyauta ce. Sai da suka ce nau'in kyauta 10 Annabi ba wanda baya yi a wannan watan mai alfarma a koda yaushe. An gane, da kuɗi, ciyarwa, yin nasiha, shine kuke gana ake tara ku mai ta nasiha. Ana ganewa, kyauta ce, alheri ne. Ina fata an gane ko a'a, in ba da ilimi, an gane da kyau ko a'a, yi wa wani bawan Allah nasiha. Eh, duk wanda suna daga cikin nau'in kyaututtuka. Kar ki ɗauka sai kuɗi kaɗai za ki yi mutum alheri a wannan watan. Ni kuma ba ni da kuɗin. An gane, me zan yi? A'a, yi wa wani nasiha. Me zan yi? Yi wa wani addu'a. Me zan yi? Duk wannan yana daga cikin nau'o'i na alheri na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kwaikwayi Annabi da alheri. Sai yasa na yo shi da niyyar in ba wa malama matan na'ibi, malam Sunusi kenan. To amma zan bayar a kawo mata. To kuma ga matar dakta ma, wani daga cikin mai jawo alheri a wannan masallacin. Eh, madalla, na gode da yawa. Shi ne daga cikin wanda yake kawo initiating din a rinka yi tara mata ne musu wannan wa'azin a irin wannan lokaci. Shi ma alheri ne, kyauta ce daga cikin irin kyautar da Annabi yake yi. Ba mu da kuɗin da za mu ba ku, mu kira ku mu muku nasiha, mu kira ku mu lafasa zuciyarku, mu kira ku mu gaya muku abin da zai dan fara ku da Allah, ya haɗa ku da Allah nan da nan. An gane, daga yau ina jin ba za ki ƙara sakaci wajen zikiri ba. Daga yau ina jin ke ma kin zama ta Allah. Daga yau mun same ki. Daga yau shikenan. An gane ko, da mu da ke gaba ɗaya ba maki Allah ya haɗa ma gidan aljanna. Ba kyauta ba ce, ba alheri ba ne? Kin daina gafala. An gane, a duk inda kike malam, ana biki, ke ana ta tiƙa rawa, duk da rawan nan da ake zuciya ke tana ɗan fara da Allah. Subhanallahi kike wa bihamdihi. Wani malami yake gaya mana da ya je Saudiya ya dawo, yake ce min wallahi a cikin malamanmu na Saudiya Ibn Baz ya ce muna jinjina mara, ban taɓa ganin malamin da a cikin ambatan Allah yake irinsa ba. Ya ce waya wannan idan kai mar, in ka buga ma waya ya ɗauka, za ka je yana subhanallah, yana sauraron ka. Kana jawabi shi kuma ba shiru yake ba, subhanallah, Subhanallah. In ga gama ya ce ma kaza da kaza, kaza da kaza, ya ci gaba da subhanallah, subhanallah. Jama'a, haka ake buƙata mu zamo, haka ake buƙata mu kasance. Kada ki ba harshen ke yanaka. Wa'azi kike, nasiha kike, shine za a ce shi ta ma zikiri ne. A ba nasiha kike ba, ba wa'azi kike ba, subhanallah. Tuka tuwo kike, subhanallah. Me kike? Subhanallah. Shara kike, subhanallah wa bihamdihi. Nau'i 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 nau'i, annabi ya koya mana kala kala. Rinka nau'antawa don ki rinka jin nishaɗi ke ma. An gane da kyau ko? To duk wannan alheri ne. Shine alherin daga cikin alherin mijin wannan baiwa Allah yana daga ciki. An ga yana daga cikin limaman masallacin nan, Allah ya saka mashi ma. Yana daga cikin wanda da ya initiative din wannan abubuwa, alheri ne. Allah ya haɗa mu da mu da kowa gaba ɗaya cikin alherin. Akwai baiwa Allah, ɗaliba ce, abokiyar karatun mu ce, ai ta samu karaya, taimaka mata da addu'a. Kuma duk da karayar nan ta rarrafo ta zo ta ce ai mata addu'a. Ta ce ta halarci ainihin karatun nan namu duk da muke yi, ai mata addu'a. Allah ka yaye mata, Allah ka ɗaura ta, Allah ya gaggauta warkar da ita, Allah ya yaye mata damuwarta. Da dama yan uwan mu'minai suna nan a gida, wasu suna nan a asibiti. Allah ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, da dama akwai bayan ka suna nan cikin damuwa da bakin ciki. Ubangiji, suna asibiti, wasu suna gida. Ubangiji ka yaye mana, Allah ka yaye mana damuwar mu, ka yaye mana damuwar mu. Ubangiji, kai ra'ufur rahimun ne. Allah, kai gafurur rahimun ne. Allah, kai qaribun mujibun ne. Allah, kai lasami'ud du'a'i. Allah, anta lasami'ud du'a'i. Allahumma anta qaribun mujibun. Allahumma anta ghafurur rahimun. Allahumma anta ghaniyyun karimun. Allahumma anta latifun lima tasha'u. Allahumma anta lasami'ud du'a'i. Allahumma anta lasami'ud du'a'i. Allahumma anta lasami'ud du'a'i. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta wa kakanninmu, Allah ka gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Ya Allah, wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka mana ɗauki. Allah, wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka gaggauta yaye mana, Allah ya gaggauta yaye mana, Allah ka gaggauta kawo mana ɗauki. Tsadar rayuwa ka tafiyar da ita. Allah, baƙin ciki da ainihin zaluncin azzaluman ƙasar nan, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, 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 innaka antal barur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين آمين يا رب.
Wani sai sun ɗan matsa.